Shahararren ɗan bindigan da ya jagoranci satan ɗaliban Kankara 300, Auwalu Daudawa, ya koma daji bayan kimanin watanni 3 da alantan tubarsa daga barantanci da satan mutane. Cewar Daily Trust, wata majiyar jami'ar tsaro da wasu majiyoyi na kusa da ɗan bindigan sun tabbatar da cewa Auwalu Daudawa ya koma daji da ke iyaka da jihar Katsina. Auwalu Daudawa ne ya jagoranci satan ɗaliban makarantar GSS Kankara a ranar 12 ga watan Disamba na shekarar 2020. Bayan watanni 2 da hakan, gwamnatin jihar Zamfara ya sanar da cewa Daudawa ya tuba daga garkuwa da mutane kuma ya aje makamansa. Daudawa da yaransa biyar sun mika bindigogi AK-47 guda 20, harsasai barkatai da roka ɗaya. Majiyoyi sun bayyana cewa Dauda ya kwashe yaransa sun koma dajin Jaja da ke karamar hukumar Zurmi ranar Lahadi. Ya kira ɗaya daga cikin mutanensa a Gusau domin sanar da shi cewa ya isa daji kuma ya yanke shawara koma harkar, bai faɗawa kowa kamin tafiyarsa ba, ɗaya daga cikin majiyoyin ya faɗa. An ce Daudawa ya fusata ne saboda rashin cika alkawuran gwamnati bayan ajiye makaminsa. Gwamnati ta bawa Daudawa da yaransa wajen zama na tsawon makonni kamin aka sanya masa gida a Damba domin zama da iyalansa. Gwamnati ke ɗaukar nauyin cinsa da shansa. Ban san me yake buƙata ba, da yiwuwa ba a cika mai alkawarin da aka yi mai ba ne, ɗaya daga cikin majiyoyin jami'an tsaro ya bayyana. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.